Tsohuwar soyayya. Kashi na 25. The Widower, Sa'id. Cikin Halima na wata 7 na sa aka yi wa Jiji visa ta taho UK. Ba na so Halima ta sha wahala kamar yadda Aliya ta sha. Although ina samun lokaci, amma kuma a condition ɗin da take tana buƙatar mutum kusa da ita 24/7. Da ikon Allah, wata ranar Alhamis ina ofis aka kira ni daga asibiti akan matata ta haihu. Da gudu na figi motata sai asibiti. And there she was. My beautiful princess is born. Allah na gani ina son ‘ya mace. Alƙawari na yi wa kaina, idan na samu ‘ya mace zan ba ta kulawa da tarbiyya. Za ta yi karatu a inda take so, za ta karanta abin da take so, za ta auri duk wanda take so matuƙar ba kafiri ba ne. Da ke ba wata matsala, a ranar aka sallame mu muka koma gida inda Jiji ke kula da Princess da mamanta. Ranar suna na sa wa jewel ɗina Aliya. Dama tun a asibiti na mata huɗuba da sunan. Idan ban samu Aliya ba a matsayin mata, Allah ya bani ita a matsayin ‘ya. Ina riƙe da Aliya a hannuna ranar suna da daddare Halima ta ce, "Hamma, sunanta kenan ko? Ba kya son sunan ne?" Na tambaya ina kallonta. Ta yi saurin girgiza kai tana faɗin, "Dama so nake ka mata mai suna." Ta faɗa a hankali. Tausayi ta bani domin tana da haƙuri. Ta sani har yanzu gurbin Aliya yana nan a zuciyata, amma bata taɓa ƙorafi ko ta nuna damuwa ba. Ki haƙuri Halima, insha Allah zan ƙara ƙoƙari. Ba komai Hammana, na san ‘yar nan za ta samu kulawa fiye da mai sunanta. Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Yayin da Halima ke yi wa Aliya kunyar Fulani a matsayinta na ‘yar fari, ni ban san wannan ba. In dai ina gida to ina maƙale da Princess. Da ta cika wata 2 na fara fita da ita. Like idan zan je strolling haka zan sa ta a kekenta mu je tare. Wani lokaci kuma goyonta nake yi da baby carrier. Da ta kai wata 6 kam har class nake zuwa da ita. Haihuwar Princess ya ɗauke min hankali akan Aliya, don na daina saka ta a raina kamar da. Sai dai har yau babu shirinta guda da na taɓa missing. Sauraron shirye-shiryenta ya riga ya zame min jiki. Aliya na shekara 3 aka haifi Usman wanda muke kira da Amir, sai Aliyu Haidar, sannan Abdulrazak. Allah ya wadata ni da buɗi, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Aikin koyarwa nake, amma dukkan wani arziki da na samu ta dalilin noma da kiwo ne. Abdul na da shekara 2 Halima ta sake samun wani cikin, a hankali take rainon cikinta. Wannan karon yana bata wahala sosai don tun yana ƙarami take laulayi mai zafi. Cikin yana wata 7 na tafi Yale University don gudanar da wani conference. Dama tun da na zama professor abubuwa suka fara min yawa domin ina yawan samun gayyata zuwa ƙasashe daban-daban. A wannan lokacin ne kuma Allah ya yi wa matata Halima rasuwa wajen haihuwa. It was one of the saddest day of my life. Ashe ma ɗan cikinta ya mutu kwana 2 kafin ta fara naƙudar. Mutuwar iyali akwai ciwo sosai. Sai bayan Halima ta rasu na gane cewa mace rufin asiri ce ga namiji. Kafin ni da ‘ya'yana mu saba da rashinta sai da abin ya fi shekara. Jiji ta min maganar aure amma na nuna mata ban da ra'ayin yin wani auren kuma. Alhamdulillahi, dalilin Jiji duk yaran ba su rasa gatan uwa ba. Dama tun Halima na da rai yaran sun fi sabawa da Jiji a kanta. Allah ya ji ƙan Halima da rahama. Mace ce ta gari, mace ce mai biyayya, matar ƙwarai ce. Ta amshe ni da weakness ɗina, ta amshe ni da broken soul ɗina. Bayan rasuwanta, things were not the same again. Ta tafi ta bar gibi a rayuwata, giɓin da bana tunanin akwai wata mace da za ta cika shi. Shekara 3 bayan rasuwanta na dawo Najeriya gaba ɗaya. A Bauchi nake son settling saboda kusancinsu da ƙauyenmu. Sai kuma na samu gurbin koyarwa a University of Abuja, BUK, MAUTECH da kuma UNIMAID. Na dawo Abuja bayan Princess ta zaɓa min Abuja, so I settled in Abuja. Though nakan je visiting lectures a BUK. Aliya ta ƙare digiri ɗinta tana shekara 19. Bai jima ba ta joining ɗinmu a Nigeria. I have high hopes for her, amma kuma ba zan taɓa mata dole ba. She's free to choose her path, and as long as I'm alive, Aliya will always be happy. That's a promise. Aliya. Ahmad ya dawo gida a rikice, Inna bata nan. A lokacin ya kira ni yana tambaya ta ko ina lafiya. Na ce masa lafiya ta ƙalau. Kafin ya kashe wayar ya ce ina fara jin wani canji a jikina to na kira shi. Na ce masa na ji. Yadda yake maganar a wayan na san ba lafiya ba, amma kuma tunda bai gaya min komai ba, ni ma ba zan tambaye shi ba. Da Inna ta dawo ta tarar da Ahmad a rikice, faɗa ta fara masa kan ƙin bin umarnin shugaba da ya yi.
Ahmad, me a ciki idan Aliya ta yi jinya na shekara 4 zuwa 8? Ba fa mutuwa aka ce za ta yi ba kuma. Ta tsaida magana saboda bindiga da Ahmad ya ciro daga aljihunsa. Na yi da na sanin kasancewarki uwata. I curse the day you give birth to me. Bayan duk irin walakancin da muka yi wa Aliya, you want me to hurt her? Bindigar hannunsa ya saita daidai goshinta ya ce, "Idan kika yi wa Aliya wani abu, na rantse da Allah kashe ki zan yi. Enough, Inna, enough! Na haƙura da mulkin, na haƙura da komai. Leave Aliya alone, please." Ya ƙarasa maganar yana hawaye. Inna da ta gama tsurewa kasa motsi ta yi har ya fice daga ɗakin. Kira ya yi akan a booking masa flight zuwa London, aka tabbatar masa weekend ne. Bai kwana a gidan ba ranan saboda baƙin ciki. Little did he know that everything that goes around comes around. Washe gari Inna ta kira shi a waya tana masa magiya akan ya dawo gida domin akwai matsala. Lokacin da ya dawo take sanar da shi sharuɗan shugaba. Idan ba zai ba da ni ba, to tabbas shi ma ba zai zauna lafiya ba. Inna har ƙasa ta tsuguna tana roƙonsa akan ya yi abin da shugaba ya ce, don ba za ta juri rashinsa ba. Ina maka burin ka zama shugaban ƙasa bayan ka yi gwamna. Ina da burin zama uwar shugaban ƙasa. Ya kalli greedy uwarsa ya ce, "What about her? Ba ki da wani buri a kanta na alkhairi sai sharri? Aliya ita ce Ahmad Wamako. Na farfaɗo da ƙafata ne saboda ita. Without her maybe yanzu ina jail ko psychiatric. Don't you ever wish her well? Ita ce fa uwar jikanki Zaid. Ahmad, ta riga ta shanye ka. Idan ba dan na tashi tsaye a kanka ba, da Allah ne kaɗai ya san ya za ta mai da kai. Ban taɓa son ta ba kuma ba zan taɓa so ta ba. Tunda ta zo gidan nan komai ya lalace mana. Farar ƙafa gare ta, ta hana na juya ka yadda nake so." Da rinannun idonsa ya kalli Inna ya ce, "Gara na mutu da wani abu ya samu Aliya." Inna ta sa kuka tana magiya, amma Ahmad bai saurare ta ba. Ahmad na shiga ɗakinsa ya faɗi, ƙarshen tsayuwarsa a duniya kenan. Washe gari ne iyalan gidansu suka fahimci halin da yake ciki. Inna ce tafi kowa damuwa da halin da Ahmad ya shiga, saboda ta san inda cutarsa ta samo asali. A Najeriya aka fara jinyarsa amma ba wani ci gaba, baya iya yin komai, a kwance yake, ba zai iya koda ɗaga hannu ba sai an taimaka masa. Magana ma da ƙyar yake yi. Inna ta shiga ta fita amma zancen ɗaya ne, Ahmad ya ba da ni. Ita da tana da iko ba abin da zai hana ta zo ta kashe ni a inda nake. Amma shugaba ya ce sai dai Ahmad ɗin ne zai iya sacrificing ɗina tunda shi ke so na. Ana ƙoƙarin fita da shi waje ya ce baya so a kai shi wajena kawai. Inna ta hana ta ce ba zai je wajena ba. Duk gidan tsoron Inna suke, shi yasa suka haƙura. Sai da Zaid ya je Najeriya tukunna ya yi faɗa da Inna ya taho da shi London. Seeing him in his vulnerable state ya sa na ji tsananin tausayinsa. Lallai ɗan adam ba komai ba ne. Haka na zauna da shi ina jinyarsa. Shi da bakinsa ya gaya min jinyarsa ba ta asibiti ba ce, sakamakon aikin da ya aikata a ƙuruciyarsa da ma girmansa yake ci tun yanzu. Daga baya ya gaya min komai. Gaskiya mutum mugu ne. After all what Inna did to me bai ishe ta ba sai ta haɗa da son hallaka ni. While Inna was busy neman taimako a wajen malaman tsubbu da masu tsafi, ni na duƙufa wajen yi masa addu'a da sadaka, haka nan na fara nema masa maganin musulunci. Ƙaninsa Abdulwahab sau biyu yana zuwa gaishe shi. Safiya da Fadila ma sun zo. Cikin ƙannensa 'ya'yan Inna ɗaya ce kawai ta zo London ta gaida shi, kuma dukkansu suna da halin zuwa. Wata 2 da kawo shi London ƙafafuwansa suka ruɓe, dama a kumbure suke tun lokacin. Ana ta kan kula da shi ta waje, ashe ƙafarsa ta ciki na ta ruɓewa. Likitoci suka ce sai dai a yanke ƙafafun, idan ba haka ba haka zai ta ci har ya kawo cinyarsa. Su kansu ba su san takamaimai me ya jawo ruɓewar ƙafar ba, kame-kame kawai suke tun da aka kawo shi. Ashe da Ahmad ya bayar da ni, haka zan ta ruɓewa har na mutu. Inna babu ɗanɗanon imani ko kaɗan a ranta, hatsabibiya ce da ta yi nisa. Kuma fa a cikin duniyar nan akwai ire-irenta bila adadin. Ta ya Allah ba zai jarrabe mu ba bayan ga mugayen mutane da suka yi yawa a cikinmu suna tafka fasadi a ƙasa? Gobe za a masa aikin, ina tare da shi ina goge masa jiki ya kira sunana a hankali ya ce, "Na zalunce ki Aliya, na hukunta ki da horo mafi tsanani ta hanyar raba ki da ɗanki na tsawon lokaci. Ki yafe min. Don't be lonely after my death. Ki je ki aure shi. Ba za ki taɓa samun cikakken farin ciki ba sai kina tare da shi." Ka daina irin wannan maganan don Allah. Daga za a maka aiki sai ka fara kiran mutuwa? Rashin ƙafa ba mutuwa ba ne. Ina ma tun farko Allah ya dasa min sonki a zuciyata. Da yanzu na san na shafe gurbinsa a zuciyarki. Ina ma zan iya mai da hannun agogo baya. Da na gwada miki soyayya ranar da aka kawo ki gidana. Da ban miki ƙarfi ba. Da Da ban dake ki ba, da ban. Na sa hannuna na rufe masa baki. Ya wuce Ahmad, ka daina tuna baya, ya wuce. Murmushi mai ciwo ya yi sannan ya ce, "Ki min wata alfarma don Allah." Na kalle shi na ce, "Menene?" Tunda muka yi aure, baki taɓa cewa kina so na ba. Please, ko da bai kai zuciyarki ba, ki ce kina so na. Kuka ne ya kufce min. He was right. 29 years of marriage amma ban taɓa ce masa ina son shi ba. Ban taɓa kiransa da suna mai daɗi ba, balle na masa maganar soyayya. Na riƙe hannunsa na ce, "Darling Ahmad, I love you. Please forgive me." Shi ma ɗin hawaye ne fal a idonsa ya ce, "Don Allah ki ɗan sake faɗa min." My darling husband, I love you. Allah ya baka lafiya mijina. Dariya ya fara mara sauti, yana yi yana lumshe ido, and that was the last laughter he had in this world. Dariyarsa na ƙarshe kenan. Da asuba da na tashi na yi ƙoƙarin tashinsa, amma ina, rai ya yi halinsa. Allah ya sa mutuwa ce hutu gare shi. Da rabon zai mutu da ƙafafuwansa shi ya sa ya rasu kafin a yi masa aiki. It wasn't easy losing a husband, ko da kuwa mijin da baka so ne. Miji rufin asiri ne ga mace. A ranar aka shirya gawan Ahmad aka mai da shi Najeriya. Mutuwar Ahmad ta girgiza ni. I was hospitalized for 2 weeks. Rashin zuwa na Najeriya shi ya ƙara sa min baƙin jini a wajen inna. Jinina ne ya hau ranar da aka wuce da gawarsa Najeriya, sai da aka min alluran bacci tukun aka stabilizing ɗina. Hawan jini na dama ya riga ya zame min ciwon zuciya. A London na yi takabar Ahmad wanda duka cikin jinya na yi shi. Sai yanzu nake da na sani. I should have shown him love lokacin da ya quitting halayensa na banza. Ahmad didn't have a great life. In fact, sai towards the end of his life ne ya quitting shan giya completely. Neman mata kam ina ga tun lokacin Kataliya ya daina. Daga ƙarshe, Allah gafuru rahimun ne. Bayan na ƙare takaba na ajiye aikina gaba ɗaya, ina son komawa ƙasata. Ina son kasancewa kusa da gida, kusa da ‘yan uwana. And idan Zaid ya yi aure, ina son kasancewa kusa da shi. Page ɗin da ya buɗe na gaba, an rubuta Najeriya amma ba a fara rubutu a ciki ba. Ya kalli Aliya da ke ta shekar kuka ya jawo ta jikinsa yana ɗan bubbuga bayanta a hankali. Shi ɗin ma kukan ne bai yi ba, amma idanunsa sun ciko da hawaye. He has no idea cewa mom was in pains all these years, and ba za a taɓa gani a idonta ba domin kullum fuskanta ɗauke yake da murmushi. Hey, ki daina kuka kin ji? It's over now. Ya wuce, ya wuce. From now on, I'll make sure ta samu farin cikinta. Ya jima yana lallaɓa Aliya kafin ta yi shiru ta daina kuka. Sun jima zaune a haka kafin ta ɗago daga jikinsa ta ce, "Wamako, zan tafi gida. You can't go like this. Ki huta tukunna or else kowa ya ganki zai yi tunanin something is wrong." Ya taimaka mata ta kwanta a gado. Fitowa falo ya yi, ya zauna yana jin zuciyarsa na masa zafi. Can ya fito da sigari ya kunna ya fara zuƙa. But then mom ta hana shi sha. He has to respect her every wish tun daga yanzu. Ya jefar da sigarin ya take ta. Lokacin da ya shiga ɗakin, Aliya har ta yi bacci. Zuwa ya rufe ta da bargo kafin ya fita daga ɗakin a karo na biyu.